أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma ababen da suka shafi wato lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Ga wanda suke buƙatar magani da muka haɗa, su kuma za su tura mana saƙo na katta kwana, ko kuma su kira mu a lokacin da muka ce, ko su tura saƙo ta WhatsApp. Sai a yi haƙuri, idan kaga ka tura saƙo ta WhatsApp ba a saurara ba, ka yi haƙuri, za ka ga an saurara saboda yawan saƙonnin. Kuma adalci mataki mataki ne. Mutumin da ya tura saƙo tun jiya, kai da ka tura yanzu, to in adalci za a bi, za a koma ne ƙasa a ɗauko daga tushe. Allah shi mana jagora. Bincike da kuma nazari akan wannan ganye da ake yi na tumfafiya, fa'idojinsa na gaya muku suna da ɗimbin yawa. A yau za a ba da fa'idar sani akan abin da ya shafi al'amari na cikin baki. Duk wani ma'aji da yake cikin baki, akwai haɗin da ake idan wannan ma'aji da yake cikin baki ya samu matsala. Ana amfani da ganyen tumfafiya da wasu kayan haɗi domin a samu sauƙi ko kuma a warkar ko kuma a cire wannan cutar da take cikin baki. Kama daga ciwon haƙori, ciwon bakin kanshi, kumburin dadashi, kumburin harshe, ko kuma irin wannan abu da yake fitowa a jikin leɓe ya kwalje, mutum bai iya haɗiye ruwa, mutum daga ya sa abinci a bakin shi raɗaɗi da zafin bala'i. To duk abin da ya shafi cikin baki, amosanin baki ne, warin baki ne, to ga ganyen tumfafiya da sauran kayan haɗin, ka haɗa, ki haɗa, ku jaraba ku yi amfani da shi. Bi iznillahi rabbi, duk wata cuta da take saukowa cikin baki, idan aka yi wannan haɗin za ku rabu da shi har abada insha Allah. Ganyen tumfafiya shi za a samu sala ɗaya ko kuma wanda bai kai shi sala ɗaya ne ya yi kamar wannan, sai a same shi, sai a daddaka shi, sai a samu ɓawon lemun tsami, lemun tsami ɓawon shi ma kamar ɓawon lemun tsami biyu haka, sai a haɗa da ganyen tumfafiya bacin an jajjaga shi, sai a ɗora ruwa kamar kofi ɗaya babba, sai a ɗebo wannan ganyen tumfafiya da aka jajjaga, sai a zuba a tukunya ko a abin dafa ruwa, sai a ɗauko ruwa kofi guda sai a zuba, a ɗauko wannan ɓawon lemun tsamin, kamar an ɓare lemun tsami, ɓawon fatar na lemun tsami biyu, sai a yayyanka su, sai a zuba, sai a ɗora shi a wuta. Idan ya ɗan tafasa ya yi zafi, sai a sauke, sai a tace, sai a ɗan ɗibi gishiri haka kaɗan, gishiri na miya, sai a barbaɗa a cikin wannan ruwa. Sai mutum ya riƙa guntsa yana kurkura bakin shi, ya yi haƙuri akwai zafi, bi iznillahi rabbi har wannan ruwan ya ƙare. Mutum zai ci gaba da yin wannan har sai wannan cutar ya ji ta daina. Ba maganar sati ɗaya ko kwana 5 ko kwana 15. Takarrar za ka yi ta maimaitawa har sai ka ji wannan ƙurajen bakin ko ciwon bakin ko ciwon dadashi ya fita cikin yarda Allah. Muna fatan za ku gwada. Idan kun gwada kun ga yayi, sai a sanar da al'umma annabi duk inda suke a duniya su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribing da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.